Auren zawarawan da aka gudanar na kimanin mutum 1,800 a jiya 13 ga watan Oktoba ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta samu halartar manya-manyan baƙi daga sassan jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, inda a ciki aka tsinkayi hotunan tsofaffin gwamnoni da kuma gwamnoni masu ci domin taya mai girma gwamnan jihar Kano murna aurar da zawarawan su kimanin 1,800. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana jiya a matsayin ranar da ya fi farin ciki a cikin ranakun da suka kasance na farin ciki a gare shi, domin ganin ranar da shi a matsayinsa na gwamna ya aiwatar da auren zawarawa su kimanin 1,800. Mai girma gwamnan jihar Kano da ya alƙawarta wa zawarawan da kuma angwayensu cewa lallai dukansu zai ba su kayan ɗaki tare da sadaki naira 50,000 50,000 ga kowacce, tare da naira 20,000 da kuma kayan abinci. Mai girma gwamnan jihar Kano dai bai ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da wancan alƙawari da ya yi wa zawarawan da kuma maneman su. Sai dai mazajen sun yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na biya musu sadaki kimanin naira 50,000 50,000 tare da yi musu sabbin ɗinkuna, tare kuma da bawa matayen nasu kayan ɗaki da kayan abincin da za su ci na tsawon lokaci, kana kuma da jari na naira 20,000 20,000 ga matayen nasu da sadaki naira 50,000. Kana mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wa mazajen alƙawarin wasu kuɗaɗe wanda zai ba su, kuma ya riga da ya ba su, wanda hakan zai tare musu wani waje na zuwa ɗan lokaci kafin su fara fita ayyuka. Mai girma gwamnan jihar Kano yayin gudanar da jawabinsa ya yi wa angwaye da kuma amaren nasiha bisa jajircewarsu su yi wa mazajensu biyayya, kana kuma su bi mazajen nasu sau da ƙafa domin samun aljanna su tana ƙasan mazajen nasu. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya gargaɗi mazajen auren cewa lallai wajibi ne su riƙe amanar da Allah ya ba su, domin wannan aure ba gwamnatin Kano ce ta ba su amana ba, Allah ne ya ba su. Mai girma gwamnan jihar Kano ya nuna alhininsa, ya bayyana cewa lallai lokacin da zai nuna alhininsa lokacin da ɗayansu zai nuna cewa bai gamsu da auren da gwamnatin jihar Kano ta yi ba, kana kuma duk da an tantance. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya shaida wa amare tare da angwayen nasu cewa akwai hukumar da suka sa ba za su ayyana sunanta ba, domin wacce za ta dinga bibiya ta tabbatar da yanayin yadda ake gudanar da zaman a gidajen auren. Wannan auren zawarawa dai ya samo asali ne tun lokacin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a kakar zaɓen da ya gabata a tutar jam'iyyar NPP ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda a zamaninsa ya kwashe shekara ɗaiɗai har shekaru 4 duk shekara yakan gudanar da auren zawarawa kimanin su 2,000, wanda a halin yanzu mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ara ya yafa, kuma yake ganin cewa lallai zai tabbatar da waccan aƙida ta mai gida nashi, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. A wajen ɗaurin auren dai an ga tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar NPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso tare da tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido a wajen gudanar da auren zawarawa, inda aka ɗaura auren a masallacin sarki da ke tsakiyar birnin Kano. Al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake namijin ƙoƙari wajen tabbatar da ya cika alƙawarin da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano a yayin yaƙin neman zaɓen sa. Lallai auren zawarawan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yaƙin neman zaɓe da su. Don haka mutane suke ganin cewa lallai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko hanyoyin da zai cika alƙawarin da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano daga ɓangarori da dama sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare da yi wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'o'in samun nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da sabon ɗora.